Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum. Wani ayarin dogayen motoci 20 daga ƙungiyar ba da agaji ta Red Crescent ta Masar ɗauke da kayayyakin agaji ya fara shiga yankin zirin Gaza a ranar Asabar. Kayayyakin, waɗanda aka shiga da su ta iyakar yankin Rafa da Masar ke kula da ita, sun haɗa da abinci, magunguna da kuma ruwa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna godiyarsa ga hukumomin Masar kan rawar da suka taka wajen shigar da waɗannan kayayyaki. Sai dai ya ce al'ummar yankin Gaza na buƙatar sama da wannan adadin kayayyakin da aka fara shigarwa. Yana mai cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na aiki da dukkan masu ruwa da tsaki a lamarin wajen ganin an samu damar shigar da ƙarin wasu kayayyakin. Dozin dozin ɗin dogayen motoci sun kwashe kwanaki da dama a kusa da Rafa suna dakon a buɗe bodar don shigar da kayayyakin agaji cikin yankin na Gaza mai mutum sama da miliyan 2. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce wannan dama da aka samu ta shigar da kayayyakin agajin ta biyo bayan tattaunawar diplomasiya da Amurka ta yi ta yi ne da shugabanni a yankin. Yayin wani taron koli da aka yi a birnin Alkahira na ƙasar Masar, ƙasashen Jordan da Masar sun soki Isra'ila kan har-haren da take kaiwa a yankin Gaza. Masu lura da al'amura na ganin kalaman ƙasashen biyu, waɗanda suka cimma matsayin zaman lafiya da Isra'ila gomman shekaru da suka gabata, kuma suka kasance ƙawaye ga ƙasashen yammaci, wata alama ce da ke nuna cewa sun fara gajiya da yaƙin da Isra'ilan ta kaddamar a kan Hamas, wanda aka kwashe makonni 2 ana yi. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi, wanda ya jagoranci taron, ya yi fatali da duk wani batu da ya shafi korar al'ummar Gaza mai yawan mutum miliyan 2.3 zuwa yankin Sinai. Yana mai gargaɗi ga duk wani yunkuri na murƙushe fafutukar Falasɗinawa. A nashi ɓangaren, sarkin Jordan Abdullah na biyu ya ce ƙawanya da har-haren da Isra'ila take kaiwa cikin Gaza sun zama laifukan yaƙi. Ita dai Isra'ila ta ce sai ta ga bayan mayaƙan Hamas da shugabanninta, amma kuma ba kasafai take magana kan lokacin da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. A ranar Juma'a, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya bayyana wani jadawali mai ɗauke da fannoni uku wanda ya shata yadda ƙasar ta Isra'ila za ta kai hare-haren sama da ƙara kusantar yankin na Gaza, wani abu da ke nuni da shirin kutsa kai cikin Gaza da dakarun Isra'ilan za su yi don kawar da mayaƙan Hamas. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jawabin da ya saba yi a kowane dare, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya nuna godiyarsa ga dakarun ƙasar kan yadda suka zage dantse wajen kare ƙasarsu daga hare-haren Rasha. Zelensky ya ce a 'yan kwanakin nan Rashan na tafka mummunar asara, yana mai cewa irin wannan nasarar Ukraine take buƙatar samu a koda yaushe. A gefe guda kuma, ma'aikatar tsaron Birtaniya, cikin bayanan da take fitarwa kan mamayar ta Rasha, ta ce sanarwar da shugaba Vladimir Putin ya yi cewa jiragen yaƙi masu ɗauke da makamai masu linzami nau'in Kinzhal za su fara sintiri a yankin Bahar al-Aswad, wato martani ne ga ci gaba da kasancewar da Amurka ke yi a yankin gabashin ruwan Mediterranean. Ma'aikatar tsaron ta Birtaniya ta kara da cewa sanarwar ta Putin ɗabi'a ce ta Rasha wacce ke muzanta ƙasashen yammacin duniya a idan al'ummar Rasha, yayin da take nuna cewa ayyukan sojin da take yi sun zama dole don kare ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa daban dubatar waɗanda suka tsira daga mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 da ta auku a yammacin Afghanistan a ranakun 7 da 15 ga watan Oktoba na matuƙar buƙatar agajin gaggawa, musamman ma na kayayyakin kula da lafiya. Jagoran tawagar jami'an WHO Ala Abu Zaid ya ce shi da idansa ya ga ƙauyukan da girgizar ƙasar ta shafe baki ɗaya, lamarin da ya jefa dubban mutane cikin ƙangin buƙatar neman taimakon gaggawa.
Labaran duniya Kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. A makon da ya gabata, mahalarta zauren sun yi bayanai da dama kan yadda ƙasar Kamaru take tafiya a siyasance. Yau za mu ji idan an samu nasara yadda ya kamata da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Bari miƙa ku ga abokin aiki na a Kamaru, Muhammad Bashir Ladan, don ci gaba da shirin. Muhammad, bismillah.
So, Malam Muntari Hamisu, ta wani fanni 'yan jam'iyyar RDPC, kamar da muka saurare su, suna wato ikirari da cewa lallai an samu ci gaba a wannan ƙasa a fannin demokradiyya, tun da an kai yadda yanzu wato an yi abin da ake kira regionalization, an fitar da su conseil regional hakan nan, wanda za mu yi alakanta su wato da kaman hukumomi da su kansu suke zaman kansu, kamar na tsara tafiyar jiha. Wannan in baka ganin shi ma yana daga cikin abubuwa da suke nuna cewa lallai an ci gaba kaɗan a fannin demokradiyya a ƙasar Kamaru, duk da dai in ya biyo bayan wato kashe-kashe, zube-zuben jini da aka yi a can yanki na sashen Ingilishi?
Abin tambaya shine, shin jama'an Kamaru gabaki ɗaya regionalization suke so? Wannan tsarin suka nema? Ai ba shi suka nema ba. Abin da ake so, a ba da ƙarfi wa ƙananan hukumomi muga suna aiki. Yau an yi region kamar da ka faɗa, amma ka sani cewa gwamnati daga Yawun da take ba wa region kuɗi saboda su yi aiki, ba region ba ne take samun kuɗi nata wanda take aiki da shi. Shi ta bi waɗansu hanyoyi wanda gwamnati ke la'akari da su sannan ta yi wannan aiki da su. Saboda wannan shine sai wa mutum da rago ka riƙe igiyan. Baka bar mutum rago yana amfani da shi, kai dai kana kiyaye shi ne kada ya fice gona da kiri ba. To wannan abin da muke gani ba abin da jama'an ƙasa suke so ba. Shi ya saka bai ka zaman lafiya a sashen gabas maso yammacin ƙasan Kamaru, kudu maso yammacin ƙasan Kamaru ba. Abin da ya saka ba zai kawo ba, domin ba shi mutane suke buƙata ba. Sai a nemi abin da mutane suke buƙata a ba su, ba abin da gwamnati ta ga dama ta ɗan gutsuro ta tsoma mutane.
To, Alhaji Muhammad Jafaru, a cikin kalamunka na farko kayi ikirari da cewa lallai kuwa an samu ci gaba a fannin demokradiyya a ƙasar Kamaru, musamman abin da ya shafi yawan jam'iyyu da shauransu, 'yancin yin kaza na addini da kuma 'yanci na wato furta kalamu. To shi dai 'yanci na jarida, Alhaji Jafaru, baka ga cewa da akwai dan wato ƙalubale akan wannan ba? Yau Kamaru ta zama cewa idan ana siffanta ta a ƙasashen duniya, ana alakanta ta da kama wasu 'yan jaridu, musamman akwai wanda kaji 'yan adawa suka lissafa kamar Wazizi na sashin renon Ingilishi, akwai shi wannan Martinez Zogo a nan Yawunde, da shi ma gashi yadda abu ya kasance har ya kashe ga mutuwa. Ana dai wato fitar da ababa makamantan haka, alakanta su da yadda a jam'iyyar ku kuke gudanar da abubuwa, don ku kuke riƙe da ƙasar ɗin. Me za ka iya faɗa mana kan?
A dangane da batun 'yan jaridu, aikin jarida aiki ne da yake da daraja da kuma mutunci da muhimmanci da gaske, domin duk wanda yake aikin jarida wato dole ne a girmama shi domin labarai da rahoton da yake ɗaukowa. To daga lokacin da ɗan jarida bai koma ya yi aikinsa yadda yake ba, ya ɗauko ƙarairayi, ya ɗauko ƙazafi, ya ɗauko sharri, yana ba da labarin da ba shi kenan ba, ka gani dole ne a dakatar da shi ko kuma a hukunta shi. Amma jarida tana zaman lafiya a wannan ƙasa, ba ta da matsalan komai. Duk wanda kaga ya samu matsala, to shi ya jawo wa kansa matsala. Wannan shi ne. To na biyu kuma, dangane da batun wayannan ƙananan hukumomi, ƙaramar hukuma da kake bayani na mairie da conseil regional da sauransu, wannan mu'assasa ce wanda gwamnati ta tsara shi, wanda zaɓe ake yi, talakawa ne za su zaɓi waɗanda za su shugabance su akan waɗannan harkokin. Shi yasa na ce Ba lallai ba ne shi gwamnati ne kawai za ta turo da kuɗi masu mairie da su conseil regional da sauransu za su yi aiki. A'a, akwai abin da ake kira, ana kiransa partenariat, wato alaƙa tsakanin 'yan kasuwa da mairie. Zan ɗauki maka misali, abin da ya shafi mairie, abin da ya shafi mairie de la ville, da abin da ya shafi kuma a conseil regional, kowanne daga cikinsu za su iya tsarin da za su yi, su yi créer kamar société anonyme a ciki. In sun yi créer société anonyme a ciki, za su iya ƙulla alaƙa da kowace kamfani, kamar manya-manyan kamfaninnuka wayanda suke kamar su logement sociaux, wayanda suke hanya, wayanda suke abubuwa da yawa, masana'antu. To wannan idan an samu wannan ci gaban, ai ba shi gwamnati ta taka ba, ta saka hannun jarinta jiha za ta ci gaba ba, ko kuma karamar hukuma za ta ci gaba ba. Ita kanta mairie za ta iya haɗa alakanta da duk wanda take so a cikin ƙasan Kamaru ko a ƙasar waje. Wannan shine. To saboda haka babu babban illa kamar a yi nommer ku maire, a yi nommer su conseiller regional, a yi nommer kuwa ku zo ku tsaya, ku zo ku naɗe hannu kuna jira kuɗi ya zo daga wajen gwamnati. Wannan ba shi ba ne. Ku da kanku za ku je ku nemi partnership waɗanda za su yi ƙoƙari su sa jihansu su ci gaba. Wannan shi ne.
To, Sise Bamanga, mu ɗan je ta ɓangaren matasa. Yau idan kai naka lissafin, ya kaga wani ci gaba aka samu a ɓangaren matasa? Don in ka duba zaka ga kamar jam'iyyar RDPC tana da section ta na OG RDPC na matasa wanda suka yi irin tsari irin nasu, suna da shugabansu da shauransu, duk abin da ya shafi siyasa kuma suna ciki. Haka zalika fannin in adawa ma dukka zaka ga cewa akwai wato fanni da aka sa musamman saboda matasa. To baka ga cewa shigan matasa cikin harkan siyasa ya dan sa an samu ci gaba a wannan ƙasa ba?
Eh to, a gaskiya matasa yau a siyasa, musamman ma an ka ɗauka a fannin 'yan adawa, matasa suna da yawa. An ci gaba sosai domin zaɓen da ya wuce ma na majalisa, ƙananan majalisa da kuma manyan majalisa ma, mun samu a ƙasan Kamarun matasa da yawa da suka je zaɓe, waɗansu ma sun lashe zaɓe, sun tsaya takara da wato adawa da ma partin ɗin mai mulki. A wannan fannin kam akwai ci gaba, amma abin da yake damuna ni, wato matasa ta arewa, wato Hausa, Fulani, Bari Barin ka ɗauka, ba mu da yawa da muke yin siyasa wato a buɗe hakan nan a fallashe. Muna yin siyasa kuma kaman a ta da, wato kaga matasa yana so ya yi siyasa amma baya so ya fito ya ba da ra'ayin shi a gaban mutane, ko don yana kunya ne ko don yana tsoro ne. Wannan ne yake kawo min dan matsala. Kuma a tafiyan da nake kullum na ga masu, abin da aka yi baka nan da kai ba yi da kai ba, wato abin din an yi shi ne, wato za ka zo ka yi nadama a baya. Shi sa wato ina da buƙata in samu yadda ka bani magana in gama matasa, musamman ma matasan wato arewa, Hausa, Fulani, Bari Bari, mu tashi fa, mu tashi, mu tashi, mu karu, mu shiga majalisosi, mu shiga wato a cikin wato siyasa sosai, kowa ya zaɓin da zai shiga, domin akwai su parti da yawa yau in ka duba, musamman ma RDPC suna da yawa, domin a can kaga RDPC suna da kuɗi, suna da 'yan gwamnati da yawa, suna da abubuwa da yawan da za su iya taimaka ma matasa. Amma a adawa kaga masu tafiyar da adawa ma an ka duba su ma fama suke, kuma gwamnati ba ta kawo saki ko a ba da kuɗi hakan nan domin 'yan adawa su ma su samu su ji daɗi a siyasan da ake yi. Wato yadda ka faɗa dai, a siyasance dai yau matasa suna da yawa a cikin siyasa a ƙasar Cameroon, amma matasan arewa akwai kuma aiki.
To, Malam Shehu, mu koma fannin matasa a demokradiyyar in.
Wani irin gudunmawa ka ga sun kawo? Idan ka duba matasa, zaka kamar a jam'iyyar CPDM, zaka cewa suna da wato ɓangare guda na matasa, kuma suna nan da yawa a ciki, suna da shugabanninsu, suna da wato tsari daban-daban a nasu fannin. Haka zalika in ka duba fannin 'yan adawa ma, hakan nan yawanci zaka cewa matasa a yanzu sun fi yawa a cikin harkar siyasa. To wannan baya nuna alamar ci gaba a ƙasan?
Ai su matasan tsammanin wa rabbuka suke yi, don dole in kai ƙoƙari ka fada a kogi, dole ko takobi aka mika ma ka kama. 'Yan siyasa kai akwai su da wato batutuwa, kai ka ce zuma, haka za su yi ta sayar muku da mafaki-mafaki, wato su gamsar da ku cewa in sun hau za su kawo muku canji. Alhali matasan da kake gani mafi akasari ba wani tsari na matasa a ƙasa. Dole wannan ba su da mafita sai wannan jam'iyya, saboda yanzu in ka je jam'iyya ma da suke mulki a ƙasa, za ka samu mutane sun shekara 40, 50 a matsayi guda, ba canje-canje, kawai su ne ko kai biyayya ko ka ƙara gaba. To wannan su suna gani kamar mafita ne. To ba a yabo dan kuturu sai ya girma da yatsu. To yanzu shi yasa mu muke ganin mu jira tukun mu gani, don ba za a iya ce mu yanzu ga wani abin da su 'yan adawan suka yi ba. To babban matsalan da yake fuskanta mu kuma, matasa yanzu an sa sun yi karatuttuka da yawa, ga takardu, amma ba aikin yi. Kowa ya koma aikin acaɓa, wannan ya koma shushaina. Kaga mutum yana da digiri, yana da masters, amma ya koma gadi. To kaga ba wani tsari na matasa a wannan ƙasa. Ya za a yi a ce mana demokradiyya, kuma mun san ana yin shi don al'umma ne, don biyan bukatan al'umma. To amma ba wani abin da al'umma suke amfana da shi, har matasan ma ba abin da suke amfana da shi. Wannan jam'iyyun adawan sai dai yanzu nan gaba in mun ga wanda suka taka, sannan mu ce ga wani abin da suka yi. Amma a halin yanzu ba wani tsammani ko kuma kyauta zaton da za a musu, don kusan su man aka samu matashi guda ɗaya aka bashi matsayi, manta yake da ragowa.
To, Malam Muntari Hamisu, idan muka duba yanzu, ya kaga ci gaban matasa a fannin abin da ya shafi siyasa a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Paul Biya? Ba ka ganin cewa matasa da yawa yau wato sun nuna suna wato kawo nasu gudunmawa a fannin siyasa? Wannan kuma shin ba za a ce albarkacin mulkin Paul Biya aka kai ga wannan matsayi ba?
Lallai matasa da yawa sun shiga siyasa, amma me suke samu a siyasa da suka shiga? Jaka jaka biyu, 1000 1000 francs da gwamnatin Paul Biya ke ba su saboda su je su yi zaɓe, ko kuma shinkafa da ake ba su, ko sardine da ɗan bread da ake ba wa mutane, shine za mu ce suna samun nasara gwamnatin. Gaya min mukamai da suke na kasan Kamarun nan na samari guda nawa ne aka ba wa 'yan samari da matasa? Ko ministan matasan ma tsoho ne, ba matashi ba ne. A lissafa mini mutum mai ƙaramin shekara ƙasa da 40 wanda yake cikin gwamnatin Paul Biya, ko kuma shi wani director ne, ko kuma shi wani babba ne a wani waje mu gani, ko secretary general na wani minister, babu su. Saboda haka ba inda ake taimakawa matasa illa iyaka rashin aiki. Matasa sun yi karatu, sun yi boko, babu aikin yi. Yanzu suna ganin suka shiga siyasa, suna bin masu kuɗin bayan su ririri, dan abin da ya faɗo suna sukan dan samu, amma ba wani riban da gwamnatin Paul Biya ya ciro matasa, ba kuma hanyar da aka fitar inda matasa za su samu aikin yi har su samu abin da za su tsaya suna yi ba. Duk waɗannan yaƙe-yaƙe da kace ji a Northwest, duk abin da kace ke faruwa a North da sauransu, duk maganar rashin aiki na daga cikin wannan.
Da waɗannan bayanai na Malam Muktar Hamisu za mu dasa aya a shirin na yau. Idan Allah ya kai mu makon gobe za mu ci gaba. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da wakilinmu a Kamaru Muhammad Bashir Ladan wanda ya jagoranci shirin, sai Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke sallama da ku, mu huta lafiya.
To a gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com.
Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare a wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Rayuwar Birni. A yau muna unguwar Komkana a nan Yawunde, babban birnin Kamaru, inda muka zo unguwar Makera kamar yadda kuka ga mutane suna aiki a nan haka. Za mu kuma tattauna da wannan bawan Allah. To malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To koya sunanka?
Sunana Abubakar.
Abubakar. To Malam Abubakar, kai mutumin ina ne?
Ni ainihin mutumin Garwa ne.
Mutumin Garwa, wato a arewacin Kamaru.
Arewacin
Kamaru.
Cikin Garwa ne.
Masha Allah.
Mu ne ma a zangon makeran ma mu ne, iyayen makeran ma mu ne.
To.
A yanzu haka ma mu ne muke sarautan kiran Garwa ma.
To masha Allah. Sai kuma ga ka a nan Yawunde, kuma nan in ma aikin kiran ake yi.
Ake kiran.
To ya aka yi ka tsinci kanka a nan Yawunde?
To Allah ne kada ya kawo ni ta nan dai, ni dai ban ma ni ma ba zan zo in dan jima ma a garin nan ba har so ma yi aiki a garin nan. To na zo dai kawai haka nan kaman yawo ne, yawon duniya kawai na zo na makale da Allah ya yi da rabona a nan sai na zauna a nan.
Tun shekara nawa kenan yanzu?
Yau dai zai shekara wajen 31 nan.
31.
Tun 92 suna garin nan.
1992 kenan. Ikon Allah. Sai kuma kana nan kana ci gaba da aiki.
Alhamdulillah, na ta fama dai.
A wannan sana'an me ya kunsa ɗaya?
To dai abin da yanzu kam abin da muke anan kam kayan kiwon kaji.
To.
Abin da kake kallon nan duka abin kiwon kaji ne muke, amma musamman ta farko kan mun soma ne da ƙera su buret da su murafe da su kayan dewa da muka soma, amma daga baya sai muka dawo cikin kayan kiwon kajin nan da mutane suka fi amfani da shi suna tambayan mu.
Na'am. Wato wannan ya nuna cewa akwai masu kiwon kaji da yawa a kanan kenan.
Eh to a mutanen Bafoussam ne suke zuwa nan suna ba mu kwangilan abin.
Wato ba su a yammacin Kamaru.
A yammacin Kamaru su ne suke zuwa suna ɗauka suna amfani da su. Wannan kuma Akwai amma farkon wanda ya fara nuna mana wannan aikin shi Kam Celestin, shi ne farkon mutumin da ya fara nuna mana, sunansa Kam Celestin, shi ne mai aikin kayan kaji tun a farko a da da muka samu a garin nan.
Na'am.
To shi ne soma nuna mana wannan da muka Da muka soma yin sa haka nan kawai sai muka ci gaba da ayyukan ɗin wayansu kuma suna tsinto mu suna zuwa su samu wannan.
soma sarrafa shi a haka. To a ina kuke samun waɗannan? Don na ga akwai wato karafuna da yawa, akwai kwano iri-iri daban-daban.
Eh, wayannan kwanukan nan na irin su shanti da ake gini, yan ginin nan. Wannan da ake ginawa yan saura-sauran din yaran da suke tafiya neman karafuna a bayan gari su ne suke kawo mana, mu muna saya muna amfani da su.
Idan ya kuke sayan shi? Auna ake yi?
A ba aunawa ba, za su kawo mana ne a jirgi aka ce su kaya mana farashi mu shirya da su, mu kuma muga in akwai mafita mu saya daidai yadda za mu iya mu fita.
To na ga su abun ciyar da kaji in kun yi su launi daban-daban.
Eh, akwai kala biyu ne, akwai babba da ƙarami. Babba da ƙaramin nan in kajin ɗan ƙanana ne mutanen ɗin ba su da ƙarfin yi, masu ƙarfi ne suke wayansu ɗauki manyan.
Wato ƙanana kuna ƙanana 'yan can ko?
A'a, ga wannan ne ƙanana.
A ɗauko.
Wannan ne ƙananan. Wannan ƙanana ne wannan. Wannan na muna cin sa premier age.
Na.
Wayannan na kaji mai waɗanda suke ba su suke sati ɗaya ba za su yi amfani da shi. To wayannan kuma daga sati 2 har zuwa wata 2 da rabi.
Wato sun kosa yadda za
za su yi. Za su yi aiki, su ne suke ci a wayannan. To akwai wayansu kuma muna yin Plateau simple hakan nan da falankate kamar haka.
kamar
Falankate kamar haka, amma ba shi da tsayin wannan. Don tsayin sa ɗan ƙaramin tsayi ne za mu sa shi don na farko waɗanda suke da ɗan shuru zuwa instrument suke ci a ciki. Daga bayan an cire su Plateau sai a sa wayannan.
Haka.
An cire wayannan kuma sai a sa manya.
Wato hawa hawa To yanzu wani irin ƙalubale kuke samu a aikin ku nan da kuke?
Hawa hawa ake amfani da shi. Kalubale kam dai, matsaloli kam, to tashi matsaloli kam bara a rasa ba. Tun da aikin hannu ne, to bara a rasa matsaloli da yawa kam. To amma dai tun da abin ya zama fata ne da jiki, dole ne mutum ya yi haƙuri da shi hakan nan.
To akwai wato abin da ya shafi kamar lafiya da shauransu da kuma takardu, ba a damun kwanan sun kula takardu?
Wani sa'ili da mu lokacin da muke da ɗakuna a nan kam muna samun wannan matsala, ana damun maganan biya. Da muna biya.
Haka.
Amma yanzu tun da aka rusar da filin, muna nan zaune provisoire ne tukunna. Ba mu san abin da zai zo gaba ba, don suka ce in sun kare hanyar nan za su ga yadda za mu yi mu rinka biyan su, don mun jima a wajen ba za su kore mu ba. Da za su ba saka back order a nan. Da suka ga mu langan shara za su za a nan har su kawar da mu. Suka ce a shi deuxième maire ya ce a'a, wayannan mutane sun fi shekaru 20 a filin nan da sanin su a filin nan, bara mu ya mu kawar da su a haka ba, sai mu hakura da su a
Na'am, daga ƙarshe na da mutane da yawa na akwai yara da kake horar da su daga koya musu wannan sana'a?
Akwai waɗanda suka koyi sana'a da yawa a nan. Akwai yara, akwai ga kaman wannan yaro a gaban mu ya girma.
Haka.
A nan ya koyi sana'a. Ga wancan ma ɗan yaron da yake can.
Suna nan da yawa dai.
Da yawa dai suna nan. Sun fi su biyar a nan suke koyon sana'a.
To wani irin manufa, wani fata yanzu zaka iya yi dangane ko da gwamnati ko da masu sauraron mu gabaki ɗaya a sashen Hausa na Muryar Amurka?
Yanzu dai abinda muke yi kam dai, abinda zan faɗa ba wani abu mai ƙarfi ne ba. To ni kuma ba Hausan ma kan yana To Hausan ma ni dan Bahaushe ne, ni dan Bahaushe ne, jikan Bahaushe ne kuma.
Lallai ka kokarta sosai. Sai dai mu yi fata alheri.
Amma Hausan da ya zamanto mun zo mun shiga
cikin Fulani da sauransu.
A kai dai mun shigo cikin kurmi.
Yawwa.
Muka Hausan muka rataya ta a
Ba komai, hakan ma yayi.
Dai mun Yanzu kam muna fatan alheri da dangane da aikin da muke yi, kuma matsalolin da muke samu yanzu kam kaman kasuwa ne, kasuwa ta yi mana tauri, muna ta kokartawa ne.
Hakan ma yayi.
To da yawa kuma suna yabon mu da ayyukan da muke yi, aikin din cikin taimako ne muke yi.
To Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Amin summa amin.
To masu kallon mu da sauraro, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Malam Abubakar a nan makerar unguwan Komkana. Sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komai ya so. Naku Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a Kamaru.
Baubawan birni, baubawan birni, baubawan birni, ka sassaɓar mu ce kan zaɓen jagora iye iye.
Baubawan birni, ka sassaɓar mu ce kan zaɓen jagora iye iye.
Allah malikal mulki, tutal mulki man tashawa akan mulki.
Iye iye.
Allah mun yi zaman dirshan tamkar fitila a lokon alkoki.
Iye iye.
Sai aka damu a raurayar Allah na muna buƙatar.
Madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.